Kuma a kitab na ƙarshe shine Kitabul Jana'iz. Wala Allah wannan majalisin ya zamo na kusa da ƙarshe a cikin littafin, ko kuma ya zama na kusa da kusa da ƙarshe kenan, ko da ya zamo daga majalisin yau majalisi ɗaya za mu ƙara ya zama mun ƙarƙare littafin, ko kuma dai ya zama za mu yi majalisi biyu bayan na yau ya zama mun ƙarƙare littafin. Ya danganci yanayin da muka tsinci kanmu cikin bayanan hadisan da za mu karanta a cikin wannan kitab da kuma jalla wa'ala. Idan aka ce jana'iz, jam'i ne na janaza. In aka ce janazatun guda ɗaya kenan, jana'iz kuma masu yawa. To kalman ana karanta ta da yi wa jimin fataha a ce janaza, ana iya karanta ta kuma da yi wa jimin kasara a ce jinaza. Idan aka ce janaza, wasu malamai suka ce abin da ake nufi da shi ita ce gawa. In aka ce janaza bi fatahil jimi, ana nufin gawa ta mamaci. Idan aka ce jinaza bi kasril jimi, ana nufin abin da za a sanya gawan akai a ɗauka kenan, shimfiɗan ɗaukan gawa. Ina fata an fahimta. Wasu malaman kuma suka ce a akasin haka ne. Idan aka yi wa jimin fataha, shine abin da za a sanya gawan a ɗauke shi a kai shimfiɗan ko makara ko ma menene. In aka ce jinaza, shine ana nufin ita kanta gawan. Ina fata an fahimta. To wannan tattaunawa ne irin na malamai ma'abota ilimi. Amma dai kalman abin da take nufi shine sha'anin da ya shafi mutumin da yake dab da ajali har zuwa abin da za a yi masa a kai shi zuwa makwancinsa. Shine abin da malam zai faɗa mana falalan waɗansu nau'ikan ayyuka da suke tattare da wannan ɓangare ɗin. Fasali na farko da malam ya mana, babi na farko, shine fadlu man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah. Falalar wanda kalmansa ta ƙarshe ta kasance ita ce kalman nan ta la ilaha illallah. Kalmar la ilaha illallah ita ce ake ce mata kalimatu tauhid, sannan ita ce ake ce mata alqaulu thabit, da Allah madaukakin sarki ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah madaukakin sarki yana tabbatar da masu imani da tabbatacciyar magana a gidan duniya da lahira. To tabbatacciyar magana ita ce la ilaha illallah a duniya, a lahiran ma ita ce. Kuma ita ce dai abin da manzon sallama yayi kwadaitar da mu, ya nusantar da mu lokacin da muka je aka yi jana'izan mamaci aka busne shi. Sai ya ce to ku nema wa ɗan uwanku gafara, was'alu lahu tathbita, ku roƙa masa kuma Allah ya tabbatar da harshensa. Menene tabbatar wanda ake buƙata? Shine tabbatar da kalman tauhidi a lokacin da za a yi masa tambaya. Ina fata an fahimta. Kuma da wannan ma yasa manzon Allah sallama ya faɗi a cikin hadisi cewa afdalu dhikri qawlu la ilaha illallah. Mafificin zikiri shine faɗin mene? La ilaha illallah. Ina fata an fahimta. To yawan maimaita wannan kalma akwai falala mai yawa, kamar yadda mun karanta a waɗansu babi a baya, kuma yana nan a cikin littafai daban-daban na addu'o'i da zikiri wanda suke bayyana mana falalan faɗin la ilaha illallah. Allah ta'ala ya tabbatar da mu da ita. To malam ya ce falalan wannan babi dai mana bayani ne akan falalan mutumin da kalmansa ta ƙarshe ta kasance ita ce kalman nan ta la ilaha illallah. Allah ya ce rawa Abu Dawud. Na'am, ma'anan kalman, wato yawanci akwai fassarar da muke yi wa kalman wanda yana buƙatan mu riƙa yi masa ƙaidi. In ka ce la ilaha illallah, fassara na kai tsaye zuwa ga Hausa shine kawai babu wani abin bauta sai Allah. A lokacin da ka bar ma'anan a haka, to tunanin mai tunani zai iya faɗawa yanayi daban-daban. La ilaha illallah, babu wani abin bauta sai Allah.
To amma ai mun san akwai masu bautan rana, ba haka ba ne? Akwai masu bautan aljanu, akwai masu bautan buroyi, akwai masu bautan shanu, akwai masu bautan wata, akwai masu bautan taurari, akwai masu bautan itace da sauransu. To amma me ake nufi da babu wani abin bauta sai Allah? Ita wannan kalma ta la ilaha illa Allah wanda take ɗauke da bangarori guda biyu, annafiyu wal ithbat, korewa da tabbatarwa. To idan da ka fassara, ƙara abubuwa guda biyu, in ka ƙara ɗaya ma har yanzu akwai waɗancan duk abubuwan da ake bauta, ana bautansu akan sun cancanta ne? Ko da da gaske mutum yake bautansu, ba akan sun cancanta ba ne. Ina fata an fahimta. Sai yana da kyau, saboda kullun yanayi ƙara canjawa yake, tawilin mutane ƙaruwa yake, har abin da bai zama bai kai a yi tawili akan sa ba sai an masa tawili. To sai ka toshe ƙofar tawilin kawai. La ilaha illallah, ai babu wani abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah, shikenan an wuce wajen. Da haka duk wanda kake wani yake bauta, in ya ce maka eh ya cancanci bauta, sai ka ce masa faɗa min me ya halitta. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Wanda kuke bauta wanda ba Allah ba, ku nuna min menene abin da suka halitta a bayan ƙasa. Nuna mana wani abu ka ce wannan abu, koko suna da tarayya cikin gudanar da iko ko halittan sama? Ba su da tarayya da Allah cikin ɗayan. In sun yi ce akwai suna da shi, to ku kawo wani littafi da yake tabbatar da haka kafin zuwan Alkur'ani, wanda ba za su samar da wannan hujjan ko dalilin ba. To wannan kalma ta la ilaha illallah, malai ce rawa Abu Dawud wa sahahu al-Albani an Mu'adh ibn Jabal qala qala rasul an kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannata. Rahmatullahi alaihi ya rawaici hadisi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya tabbatar da ingancin hadisin daga Sayyidina Mu'az dan Jabal, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, man kana akhiru kalamihi, duk wanda ya kasance ƙarshen maganarsa la ilaha illallah, ita ce wannan kalma ta la ilaha illallah, da khalal janna. Manzo Allah ya ce ya ma shiga aljanna. Sai aka zo da kalman da fi'ilin da siga na fi'ili madi, kenan aikin da ya riga ya wuce, saboda mubalaga. Ina fata an fahimta. Saboda akai makura wajen tabbatar maka da hukuncin da aka zartar aka faɗan nan haka yake, ba ma shakka akai, babu kokonto. Ba a ce yadkhulul jannata ba, ba cewa akai zai shiga aljanna ba, aka kaddara masa ma kawai da khalal jannata, ya ma shiga aljanna ne kawai. Duk wanda ya zama kalmansa ta ƙarshe ita ce la ilaha illallah, to yana da garanti, yana da ticket automatic na shiga aljanna, babu kokonto akan shigansa aljanna, ko da kuwa da akan me ya rayu. Inda ya zamo kalmansa da ya cika da ita ita ce wannan kalma ta la ilaha illallah, to ya shiga aljanna. Malamai sun tattauna akan wannan kalma dangane da faɗinta ga lil muhtadiri, ga mutumin da ajali ya zo masa. Shi in ya ce la ilaha illallah, sai ya faɗi ‘yar uwan shaidawan Muhammadun Rasulullah, ko a'a ba sai ya faɗe ta ba? Saboda ai kaga ko a cikin shika-shikan musulunci da aka ce guda biyar ne, ai waɗannan shaida guda biyun nan a matsayin ɗaya aka mai da su: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, ɗaya kenan. Sai iqami salati, zaka, saumu Ramadan, sai hajji. Su kenan guda biyar. To duk yadda ma'anan take haka, wanda zai shiga musulunci Idan ya faɗi la ilaha illallah bai yi Muhammadun Rasulullah ba, bai zama musulmi ba. Suka ce to wanda ya zamo shi ma al-muhtabir, wanda ajali ya zo masa, shin shi ma in ya faɗi la ilaha illallah sai ya ƙara da Muhammadun Rasulullah, ko a'a, ko anan kawai ya tsaya yayi? To malamai sun yi ta tattaunawa akai. A ƙarshe dai sun ƙarƙare da cewa dai lallai ne dai mutum ba zai taɓa mutuwa a matsayin musulmi ya tsira ba sai ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To wajen furtawan sai suka ce to idan mutum a furucinsa ya faɗi la ilaha illallah, amma a lafazin da ya bai furta Muhammadun Rasulullah ba, amma kuma yana tare da wannan yardan a cikin zuciyarsa, to daidai yake da ya furta. Na fata an fahimta. Don haka zai samu wannan matsayin da ake so a cin masa. Na fata an fahimta. Kenan dai ya zamo a zuci an ƙudurta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko da lokacin furta wannan kalma ta ƙarshe wanda daga ita sai ajali, a iya la ilaha illallah furta kalman ta tsaya, bata kai ga Muhammadu Rasulullah ba. Ai tunda tajdidi ne, dama yana nan akan wannan kalma ta la ilaha illallah. Madaukakin sarki ya taimake mu da irin wannan kyakkyawan ƙarshe. Sai babi na gaba, mala ya ce fadlu taghsilil mayyiti wa katmi ma yura min makaruhi. Falalan wanke mamaci, wankan gawa kenan, wa katmi ma yura, da ɓoye abin da za a iya gani, min makaruhin, na wani abu wanda yake ba a san a sani. Ɗan adam da yake raye, Allah Maɗaukakin sarki ya suturta shi, kuma saboda sirri na ɗan adam yasa Allah ya farlanta mana rayuwa da tufafi. Ka sa riga, ka sa wando, in ka samu dama ka ƙara da wata ma a kai, wai don dai ka sitirta sirrin da ke jikinka. Allah Maɗaukakin sarki shi ya shar'anta mana wannan. To da ya shar'anta mana haka, sai ya zama wasu al'amura na jikin ɗan adam shi kaɗai ya san su, sai mai aure, abokin wanda ba wanda zai sani in ba ita ba, kamar yadda shi ma yana sanin wani abu a jikinta wanda babu wanda zai sani in ba shi ba. Kuma bal ma su bayyana ma wani ɗin ba su tsakaninsu ma'aurata ɗin ba, ko da iyaye ne, haramun. Daga lokacin da mutum ya balaga, to bayyana tsaraicinsa ma wani wanda ba matarsa ta aure ba, ko iyayensa ne ko 'ya'yansa, haramun ne. Haka ita ma mace, daga lokacin da ta balaga, bayyana tsaraicinta ma wani wanda ba mijinta ba, ko da 'ya'yanta ne ko iyayenta, haramun ne. Balle a je bayyana wa abokai ko ƙawaye. Musulunci bai yarda da wannan ba. Manzon sallama ya faɗi a cikin hadisi cewa la'anatullahi ala nazir wal Manzur ilai. Allah ya tsine buɗe al'auran nashi ake gani. Shi yasa babu daga cikin tarbiyyar musulunci mutum ka zo ka tuɓe kana biyan buƙatanka a hanyar da mutane suke wucewa za su iya ganin tsaraicinka. Wanda ya gani bisa kuskure ba a san rai ba, shi ba shi da laifi. Amma kai da ka bari aka gani, manzo Allah ya ce tsinuwar Allah ta tabbata akan ka. Balle wanda zai je rafi wanka ya tuɓe zigidir yana wanka, wai don tunaninsa ai maza ne a wajen. Wannan haramun ne, mutum ya faɗa cikin tsinuwar Allah. Allah ya kare mu. To akwai abubuwan da mutum yake da su a jikinsa, in banda matansa ta aure ba, babu wanda zai iya so ya ga wannan abun a jikin shi. Ita saboda abin da yake tsakaninsu na so da ƙauna da tausayi, za ta ga abin gashi abu ne mara kyan gani a jikinsa, wani larura ko wata matsala, amma ba za ta iya ba wa kowa labari ba. Ko kuwa irin abin da yake samun mutum lokacin mutuwa, wani idan saboda zafin fitar rai yakan yi amai ya ɓata jikinsa. Wani saboda wahalan fitar rai yakan yi bayan gida, ya yi gudawa, ya kace-kace da jikinsa. Wani wajen fitar rai al'auransa takan miƙe, kamar yadda ya faru da Amr ibn Abdul Wuddi, wani daga cikin arnan kafiran Qurayshawa wanda suka yi fito na fito mubaraza da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu. Sayyidina Aliyu ya kashe shi. Da Sayyidina Aliyu ya kashe shi, manzon sallama ya ce da Sayyidina Aliyu, me yasa ba za ka je ka cire silken yaƙin da ke jikinsa ba? Silken yaƙi ce wanda take da daraja a ƙasar Larabawa, ba kowa ne yake da ya mallaki irinta ba. Ka je ka cire, za ta maka amfani. Tunda dama in aka yi irin wannan, in ka kashe mutum, to duk kayan da yake jikin shi naka ne. Kai da ka kashe shi, ka cire duk abin da yake jikinsa, da makaminsa, da dabban hawansa, da rigan yaƙinsa, da kuma da kuɗi, duka ganiman ka ne kai da ka kashe shi. Tunda dama single combat aka yi. Mazala ya ce masa, ka je ka cire. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya je zai cire, ya fara ƙoƙarin cirewa, sai ga in ya cire tsaricinsa zai bayyana. Sannan kuma sai ga saboda zafin fitar rai na dukan da ya masa da takobi, al'auransa ta miƙe. Shine sai ya fasa, sai ya koma. Zalla ya ce, me yasa baka cire ba? Sai ya ce, ai zuwan da na yi, manzo Allah, kaji kaji yanayin da na gan shi. Sai na ga to a matsayinsa na baffa na, kaji fa yadda musulunci yake, a matsayin baffa yake ga Sayyidina Aliyu, amma tunda yaƙi ake na addini, shi wannan yana ɓangaren mushrikai, Sayyidina Aliyu yana ɓangaren mu'minai, bai hana ya sare shi ba, bai hana shi ya sare shi ba, ya kai shi lahira. Saboda ƴan uwantakan imani shi ake fifitawa sama da komai. Yace to shine sai na yi kyaman kada in cire tsaraicinsa ta bayyana. To irin waɗannan abubuwan da suke faruwa da mutum lokacin mutuwa, wani kuma har mani yake fitarwa saboda zafin wahalar fitar rai. Shi yasa ba a barin kowa ya je jikin gawa lokacin da za a yi mata wanka. An fi son wanda yake makusancin gawa ɗin, wanda duk abin da ya gani mara kyau, saboda albarkacin dangantaka da alakansa da gawan, ba zai iya zuwa ma ya faɗa wa kowa ba, domin ya san tozarta ɗan uwansa ne. Ina fata an gane. To idan aka yi rasuwa, sai ka tsinci kanka a cikin wanda za su yi magawan wanka, saboda kusancinka da gawan ko wani abu mai kama da haka, yin wankan gawan da kuma rufe abin da ka gani mara kyau, mara daɗi tare da wannan gawa ɗin yana da falala. Bayyanawan laifi ne. Ka zo kana bayyana, ka ai da muka je, ka ai aji tausayi, ko kaza ya abin nan ina, ai mu muka yi mawa na wanka, da muka je wanka, ka ai yanayin da muka gani, ka ai fitar rai kaza. A'a, ba ruwanka da bayyana wannan me ka gani tare da shi. Bayyanawan laifi ne, rufawan baka bayyana ba kuma yana da falala. Malai ce rawal Hakim wa sahabu al-Albani an Abi Rafi'in qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: man ghassala mayitan fakatama alaihi gufira lahu 40 marra, wa man kafana mayitan kasahu Allahu min as-sundus wa istabaraq al-janna, wa man hafara limayyitin qabran fa ajannahu fihi ujriya lahu min al-ajri ka ajri miskin maskan askanahu ila yawmil qiyamah. Wannan hadisi malam ya ce Imam Hakim An-Naisaburi rahmatullahi alaihi shi ya rawaita. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi ya tabbatar da ingancin hadisin daga Abi Rafi'in radiyallahu anhu. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, man gassala mayyitan, duk mutumin da ya wanke wani mamaci, ya wanke gawa, fakatama alaihi, ya ɓoye duk abin da ya gani tare da shi mara kyau, bai bayyana wa kowa ba, gufira lahu 40 marra, an yi masa gafara, za a masa gafara so 70, ai so 40 kenan. Zai ta yin wasu abubuwa har so 70 ana masa gafara. In bai yi ba kuma da a yi ta bashi ladan gafarta zunubi so 40.
Kenan ai wannan abu yana da girma a musulunci, shi yasa kuma yin saɓanin hakan yake da hatsari, amma kiyayewan to yana da falala. Wa man kafana mayitan, duk mutumin da kuma ya sanya likafani wa mamaci, kasahu Allahu minas sundus, Allah madaukakin sarki zai tufatar da shi daga siliki mara kauri, wa istabaraqin, da kuma siliki wanda yake mai kauri na aljanna. Domin tufafin gidan aljanna daga cikin wanda aka na ƙawatawa na burgewa akwai tufafi na siliki. To silikin nan akwai mai kaurinsa, akwai shara-sharan shi mara kauri. To duk mutumin da ya sanya tufafi wa gawa, manzon sallama ya ce Allah madaukakin sarki zai tufatar da shi da nau'ikan tufafin nan na siliki guda biyu na gidan aljanna, mai kaurin da marar kaurin. Wa man hafara limayyitin qabaran, duk mutumin da ya tona kabari wa mamaci, fa ajannahu fihi, ya zamo ya rufe shi a ciki, ina fata an fahimta, ujriya lahu min al-ajri, za a bashi lada, a gudanar masa da lada, ka ajri maskan askanahu ila yawmil qiyama, kamar ladan wani mazauni da ya zaunar da shi a ciki har zuwa a tashi alƙiyama. To wannan ayyuka da muke yi wa mamatanmu, wannan ya isa ya nuna mana ashe ba aiki ba ne na ja da baya. Bai kamata a matsayina na musulmi baligi a ce ban iya wankan gawa ba, bai kamata ba. Ya kamata a matsayina na musulmi baligi ya zamo na iya wankan gawa. In mahaifina na raye, in ya rasu, ina cikin wanda suka cancanta a gansa a jikin gawansa. Ƙanina ya rasu, ina cikin wanda ya kamata a ganna a jikin gawan. Wana ya rasu, ka zo ka yi aure, matarka ta rasu, ka aihu, ɗanka ya rasu, duk waɗannan ya kamata ka zamo daga cikin wanda za a gansu ne a jikin gawa. To in baka iya wankan gawan ba, ya za ka yi ka samu wannan ladan? Eh, babu. Mutum ya yi asara. Gashi dai wanda ya wanke gawa ya ɓoye abin da ya gani tare da gawan na abin ƙi, za a yi masa gafara so 40. Gafara 40 ɗin nan yanzu in ban iya wankan gawa ba, na yi asaransa. Sa shi a cikin likkafani, duk da sawa a likkafanin nan abu ne mai sauƙi, amma yanzu an al'ada ta wahal da shi. Duk da dai akwai waɗansu malamai da suka kawo cewa yana da kyau ɗin a ƙara da irin wannan, yadda za ka ga wai likkafani a cewa an kai likkafani ɗinki, a yi riga, a yi babban riga, a yi rawani, a yi hula, haka dai za a yi ta yin tarkace abubuwa daban-daban daban-daban. Duk waɗannan ba su daga cikin abubuwan da suke. Manzon Allah sallama an yi masa likafani ne cikin tufafi guda uku, guda uku, dukkaninsu kuma farare, saƙan ƙasar Yaman, farare ne saƙaƙƙu na auduga masu kauri. Wanda aka sanya na tsakiyan a matsayin izari, shi kuma sai aka sanya shi ya zamo fari ne amma mai layi layin baƙi. Iya tufafin kenan. Shi wannan na tsakiyan izarin shine wanda yake rufe daga cibiya zuwa gwiwa. Shine ake so in so samu ne a samu fari ɗin mai kauri, a samu yana da layi layi a jikinsa, domin tufa mai layi layi yana ƙara ɓatar da yanayin surar jikin ɗan adam. To irin wanda aka yi manzon sallama kenan. Da haka a cikin shi aka fara sanya shi, kafin sai aka kawo waɗancan lifaf, su ne manya-manya guda biyu wanda kowane ɗaya ya fi tsayin mutum da faɗi, wanda za a naɗe mutum a ciki. Za a naɗe mutum gaba ɗayansa a ciki, a na farkon sai a sake naɗe shi a na biyun, haka ake yi. Amma yanzu yawanci sai ka ga likafanin ma da ake yi sayowa, in ba ta yau ba za ku sayo ba, likafanin in an naɗa guda uku ma jikin mutum yana waje. Shi yasa ni duk lokacin da aka yi rasuwa, dai ina da alaƙa.
Tashi sayo likafani, nakan yi umarni a je a sayo mana tiyoba ne, saboda shi yana da kaurin da zai rufe, zai suturta jikin mutum. Shi ɗan adam yana da daraja, yana raye ko bayan ya mutu. Ina fata an fahimta. Akan so tufa mai kauri da zai rufe, ba za a hango yanayin fatan mutum ba, kamar yadda kuma ba za suran jikin mutum ba za ta fito sosai ba. Ya zamo yana da kauri, yana da duhu. Ina fata an fahimta. Haka ake so. So duk waɗancan sauran abubuwan da ake yi, akwai malaman da suke ganin yana da kyau a yi shi, amma dai wanda ya fi shine wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ina fata an fahimta. Mafi alkhair, mafificin shari'a cikin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sanya mamaci a cikin wannan likafanin, idan mutum yayi, to manzo sallama ya ce shi kuma Allah madaukakin sarki zai tufatar da shi tufafi na alhariri, na siliki, na gidan aljanna, nau'i biyu, mai kauri da marar kauri. To kaga shi ma yana da kyau mutum ya koyi yadda ake sanya mamaci a cikin tufafinsa. Ba a wankan gawa a mata tsirara. Yadda mutum yana raye ba a bayyana buɗe tsaraicinsa, in ya mutu ma ba a buɗewa. Haka lokacin da aka yi wankan, in da a sa shi a cikin tufafi, ba tuɓe shi tsirara ake yi ba. Duka sai mutum ya yi ƙoƙari ya koya don ya samu irin wannan falalan. Sannan kuma tonan kabari shi ma ba aikin banza ba ne, aiki ne mai lada, mai falala. Duk mutumin da ya tona kabari wa mamaci, ya sanya shi a ciki, koko aka sanya mamacin nan a cikin wannan kabarin, to haka za a gudanar masa da ladan wannan aikin nashi, kamar ladan wanda ya sanya masa, sama masa mazauni har zuwa tashi kiyama. Da haka ladan zai ta yana da yawa kuma zai ta gudana. To duk waɗannan abubuwan ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi koyi ko ai mu koya ko mu zamo cikin masu yi da mu riƙa samun irin wannan manya-manyan ayyuka, ai ladan waɗannan manya-manyan ayyuka. Allah ta'ala ya samu dace. Babi na gaba, mala ya ce fadlu man salla alaihi mi'atan minal muslimina aw arba'una aw thalathatu sufufin. Falalan man salla alaihi mi'atun minal muslimina, falalan mutumin da mutum 100 cikin musulmi suka yi masa sallah bayan ya mutu, aw arba'una, ko mutum 40 suka yi masa sallah, aw thalathatu sufufin, ko kuma dai ya zama an samu sahu uku da suka yi masa sallah. Wannan shi ma falala ce ta bayan mutuwa, ko ga shi wanda ya mutun kenan fa yanzu ake magana. Waɗancan na farko ga mamaci, na biyu ga rayayyu, wannan na ukun kuma ga mai, ga mamacin. Qala ya ce rawat Tirmidhi wa hasanahu an Marthad ibn Abdullah al-Yazani qala kana Malik ibn Hubayrata idza salla ala janazatin fataqalla an-nasa 'alayha jazza'ahum thalathata ajza'i. Thumma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man salla alaihi salasatu sufufin. Haka ya tsaya na hukuma haka ne? To abin rubutu ne aka samu kuskure, ya zama akwai kalman da aka sha ba ta fito a cikin rubutun ba. Wajabat lahu ko aujabat lahu, na fata an fahimta. Shine cikwatan abin da bai fito ba a cikin abin, a cikin lafazin, a cikin rubutun. Na'am. Yace Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya fitar da wannan hadisi, kuma ya ce hadisi ne mai kyau, daga Marsad bin Abdullahi al-Yazani. Qala ya ce kana Malik bin Hubaira, Malik bin Hubaira ya kasance idza salla ala janazatin, idan yayi sallah wa janaza, ko in ya zo zai sallan janaza ma wata gawa, Fataqallan nasa alaiha, sai ga mutanen da suka zo don yin sallan gawan ba su da yawa, sun zamo ‘yan kaɗan. Jazza'ahum thalathata ajza'in, sai ya yayyanka su su zamo kashi uku. Kenan kashi ukun nan a matsayin sahu sahu. Summa qala, sannan sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallama ya ce man salla alaihi salasatu sufufin, duk mutumin da sahu uku suka yi masa sallah, wajabat lahu, ta tabbata a gare shi. A wani lafazin da ba na Imamu Tirmidhi ba ya zo da cewa wajabat lahul janna, aljanna ta tabbata a gare shi. Ina fata an fahimta. Don haka kenan wannan ya nuna mana ashe yawan adadin sahu a sallan janaza yana da matsayi. Akwai falalan da ita gawan take samu a dalilin adadin yawaituwan waɗannan sahu da suke kanta. Ina fata an gane. Tun daga shi kun ga wannan sahabi ne na manzon sallama, shi Malik bin Hubaira. Duk lokacin da ya zo sallan jana'iza, in ya ga mutanen sun yi karanta, ba su da yawa, yakan yanka su, ya rarraba su ne su zama sahu uku, sahu uku a bayansa, bayan shi liman sai a samu sahu uku a baya. Kuma dama ai mun karanta a baya, daga mutum nawa sahu yake farawa? Mutum biyu. Ko kun manta ne? Ai ya faru ga hadisin Sayyidina Anas dan Malik nan na ziyarar da manzon sallama ya zo gidansu wajen kakar shi ko da makamantansu. So daga mutum biyu sahu yake farawa. Kenan aka zo ra'ayi sallan jana'iza sai zama mutum bakwai ne, liman sai ya wuce gaba, mutum biyu bibbiyu bibbiyu sai su rabu, mutum shida, kaga sahu uku kenan. Ga liman ga sahu uku, haka za a yi sallah. Ba da a ce a yi layi ɗaya ba, a sai a yi sahu uku saboda wannan falalan wannan hadisi. Ina fata an fahimta. Wannan koda kenan kaga in Allah ya jarabci mutum ko a halin tafiya ne, matafiya suke tafiya a mota wanda ba ta da jama'a da yawa, sai Allah ya jarabce su da mutuwan waninsu kuma babu gari kusa, balle a ce a zo da shi a yi masa jana'iza a garin ko wani abu mai kama da haka. To a yadda suken sai su yi raba kansu, inda sun kai mutum bakwai, ɗaya ya wuce liman, mutum shi su tsayo a matsayin sau mutum biyu biyu biyu, a yi sahu uku, sai a yi masa sallah. Ina fata an fahimta. Idan aka yi masa sallah, to shikenan ceto ta tabbata a gare shi ko aljanna ya tabbata a gare shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi na gaba malai ya rawa Muslim an Abdullahi ibn Abbas annahu mata ibnun lahu bi Qudaydin aw bi Usfana, faqala ya Quraibu unzur majtama'a lahu minan nasi. Qala fa kharajtu fa idza nasun qad ijtama'u lahu, fa akhbartuhu, faqala taqulu hum arba'una? Qala na'am. Qala akhrijuhu, fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shafa'ahum Allahu fihi. Wannan hadisin Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya fitar da shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki ya kare yadda da shi, shi da mahaifinsa. Annahu mata ibnun lahu, cewa wani ɗansa ya mutu a wani waje da ake kira Qudayd koko Usfana, duka sunan ismu makan ne. A ɗaya daga cikin waɗannan wurare guda biyu ɗan ya rasu. Faƙala, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce ya Kuraibu, ya faɗa ma wani bawansa ne da ya yanta, shine Kuraib, na fata an fahimta, maulansa ne. Ya ce unzur majtama lahu minan nasi, ya ce je ka duba min ka ga ayin mutanen da suka taru don sallan jana'izan wannan yaron nawa. Ƙala, ya ce fa kharajtu, sai na fita, fa iza nasun qad ijtama'u lahu, kawai sai na ga jama'a sun taru sosai domin yi masa sallah. Fa akhbartuhu, sai na zo na baiwa Abdullahi dan Abbas labari na taron jama'a. Fa qala, sai ya ce taquluhum arba'una, ya ce kana so ka ce mun yawan su sun kai 40? Qala na'am, ya ce masa eh. Qala ce, ya ce to akhrijuhu, ya ce to ku fito da gawan. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqulu, domin ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi yana faɗin cewa ma min rajulin muslimin, babu wani mutum musulmi ya mutu da zai mutu, fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, a samu mutum 40 sun tsayi akan sallan jana'izansa, la yushrikuna billahi shay'a, wanda ba sa yi wa Allah shirka da komai, illa shafa'ahumullahu fihi, face sai Allah madaukakin sarki ya ba su ceton shi. To a cikin wannan hadisin za mu fahimci Manzon sallama yayi magana akan gaggauta dai sallar shirya gawa. To amma idan jama'a ba su taru ba kuma ana tsammanin zuwan jama'a, to abu mai kyau waliyan gawa su sa a bar gawa a cikin gida har sai an ga jama'a sun taru. Idan yan ƙwaya-ƙwaya suka zo da ba su wuce mutum 10 ko wani abu mai kama da haka ba, su suna sauri. Ana tsammanin kuma an kai minti 5 zuwa 10 mutum 20 ko 30 za su karu. To gara mutum 10 nan masu sauri su tafi, a jira waɗancan su iso. Domin abinda shi Abdullahi dan Abbas a matsayinsa nan shine cikakken gata ma wannan gawa, waliyin gawa, tunda shine ubansa. Abinda yake so wa ɗansa kuma shi ɗansa shine me samun ceto a wajen Allah. Don haka ba ruwan shi da gaggawa da ‘yan bani na iya, ya sa a ajiye gawan har sai da ya sa hadiminsa Kuraib ya je ya duba masa, ya tabbatar jama'a sun haɗu sun kai adadin mutanen da manzon sallama ya ce idan wannan adadin suka tsayu akan gawa suka yi mata addu'a na sallah, matuƙar ba mushrikai ba ne su, sun kai mutum 40 wanda ba sa shirka, Allah dai ba da ceton mu wannan gawan mu waɗannan bayin Allah. Da aka yi hana fita da gawan har sai da ya tabbatar da adadin mutanen sun kai haka. Ina fata an fahimta. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu koya a cikin sha'anin hidiman jana'iza. Sai ka ga mutum idan aka yi rasuwa, su waliyan gawan ba su azizita ba, amma ga taron jama'a nan suna ta ƙoƙarin tahowa wajen sallan, amma wani kawai ɗan ba na iya zai zo, bismillah bismillah, ayi sallah ayi sallah. Me haka da tsanani? Ya guce masa, in kana sauri ka je ka masa addu'a kawai Allah ya karɓa, ba shikenan ba? Shikenan. Amma mu yanzu dan uwanmu damuwan mu shine muna roƙon Allah ya azurta shi da adadin jama'an da za su nemi cetonsa, Allah ya ba da ceton ne. Domin sallan gawa neman ceto ne magawa. Shi yasa daga cikin addu'an ma akwai kalman Allahumma ji'ina shufa'a lahu fa shafi'ina fihi. Daga cikin addu'an da ake a sallan gawa akwai faɗin, ya Allah, ga mu mun zo mun tsayu muna masu neman ceton wannan bawa naka a wajenka, ya Allah ka ba mu cetonsa. To wannan yana daga cikin ladabin sallan gawa. Kuma ko kai kake cikin sahun ake addu'a, daga cikin abin da zaka sanya baka haddace addu'o'in duka ba, to ya zama wannan yana daga ciki. Ya Allah, mun zo don neman ceton wannan bawa naka, ya Allah ka ba mu cetonsa. Ina fata an fahimta. Sannan kuma ga falala na mutum 40 su tsaye akan sallan mutum wanda ba sa shirka. Wannan yake nuna mana hatsarin shirka. Yanzu mu gashi a cikin al'umman mun sai ka tara mutum 100, in ba sa baka samu mutum 20 wanda ba sa shirkan ba, kuma na ba gaira ba dalili. Wani akan rashin lafiya, ai an ce wani ya fito ya bayyana mai aljinu sun buɗe masa ido, oh, kaza kaza kaza, ya je ya ta'azabtar da su yana karɓan kuɗin su. Da masu neman mukami, da wanda su ci bashi suke je suna so a rufe baki, ka sai yana daga cikin fitina. Yanzu da yawa matasanmu da ake ganin suna ta harkan mining ɗin nan, ana ta cewa kowa ya kaga kowa ya bar sana'ar shi ya koma mining. An ɗauka yawon da suke yi da ɗan mashina da ƴan motocin ɗan da ba su taka kara sun karya bar ɗan wannan wandunan da suke sawa, an ɗauka zunzuru bashi ne. Wannan an sai da gidansu da duk abin da ya mallaka da gonakin gadonsu kaf ba dai biya bashin da ake binsa ba. Mu ka ai mun sani. T-shirt ɗaya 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 mun san su daban-daban, gidajen da ake zuwa ake cewa bashin a Jos mun san su da yawa. Yana cikin abin da yasa da yawa daga cikin matasanmu da suke harkan bayanin suka koma bin bokaye. Sun ci bashi, sun yi garari da shi, ba za su iya biya ba, sai su je wajen boka wai a rufe bakin mutumin kar ya tambaye su. Wani irin masifa ne wannan? A yi ta tsafe-tsafe.
A yi ta tsafe-tsafe, a yi tsafi wajen wancan bokan, yau an koma wajen wancan malamin da zuwa wai malami, gobe an tafi wajen wancan, wancan ya sa an. Allah ya sauke, Allah ya shirya mana. To musiba ce wannan babba. Mu yi ƙoƙari mu yaƙi shirka don mu zamo rahama wa kanmu da ƴan uwanmu. Yanzu wannan fa sai mutum an samu 40 ɗin da ba sa shirka ne, 40 ɗin da ba a shirka. Me ya kai ka akan kasuwanci ka je ka yi tsafi, akan neman aure ka yi tsafi, akan neman mulki tsafi, akan sarauta tsafi, akan rashin lafiya tsafi? Haba, shirka dai, shirka dai, shirka dai, shirka dai. A ce gari na musulmi da kullum ake wa'azi, ana ta karantar da mutane, ana faɗa musu tauhidi da aƙida da hatsarin shirka, amma wai kuma a garin ka ga bokaye suna cin kasuwa. Abin bakin ciki da takaici. Allah ya shirya. Hadisi na gaba, malai charwa Muslim, an Aisha ta annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: ma min mayyitin tusalla mi'atan kulluhum yashfa'una lahu illa shuffi'u fihi. Wannan ruwayan hadisin shi ma dai Imam Muslim rahmatullahi alaihi shi ya fitar da hadisin daga ummuna Aisha radiyallahu anha, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, lalle annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, ma min mayyitin, babu wani mamaci, tusalla alaihi ummatun minal muslimina, wanda al'umma ta musulmi za ta yi masa sallah, ya buluguna mi'atan, wanda yawansu ya kai mutum 100, kulluhum yashfa'una lahu, dukkansu suna nema masa ceto a wajen Allah, illa shafi'u fihi, face sai an ba su ceton shi. Da haka don Allah mu riƙa koyon yadda ake yin ayyuka na musulunci. Mu koyi addu'an sallan gawa. Dan uwanmu nan da ya mutu, muka je muka bar hidimomin muka tsaya ana masa sallah, mun zo ne fa don nuna tausayinsa, mu nema masa ceto a wajen Allah. To ka zo ka tsaya sangam, baka san me ake yi ba, baka yi masa abin da ya kamata ka masa ba. Kuma sallan gawa tana cikin sallolin da kowace sauƙi. Kabbaran farko, in liman ya ce Allahu akbar, lokacin da kai ma kai Allahu akbar, Fatiha ake karantawa. In aka yi kabbara ta biyu, salati ake wa manzalar sallama. In aka yi kabbara ta uku, addu'a ake wa mamacin. Shi yasa za mu ga kabbara ta uku kafin a yi ta huɗu an fi daɗewa, saboda a nan ne ake yi addu'an neman ceton wannan mamacin. To ka yi ƙoƙari ka haddace wanda ka haddace. Abin da ya gagara, sauran abubuwan ka ƙara da Hausa. Na? Ai, nasa karatun sallan ma na gagara. To Allah ya shirya. Da haka lokacin addu'a ake yi gawan. Kabbara ta huɗu shine sai ya haɗe dukkanin musulmi, da wanda suke raye da wanda suka mutu, da manya da yara da maza da mata, duka ya haɗe su a kabbara ta huɗu. Shi yasa ita da ku ga a taƙaice take, sai ya sallame. To mu yi ƙoƙari mu riƙa sanyawa a ciki. Kai ma yadda kai ƙoƙarin nuna tausayi mu wanda ya gabace ka, kai ma Allah zai haɗa ka da wanda za su tausaya maka, su yi maka addu'o'i na sosai lokacin da ka mutu. To wani lokaci har limaman mu ma sai a hankali. Wani limamin in ya zo yana sallan gawan, yadda ka san ana hura masa wuta, bo an idar an watse. Haba, ai baka tausaya wa gawan ba, baka kyauta mata ba. Ka tsaya ka mata addu'a, ka tausaya mata. Ita yanzu komai nata ya ƙare, iya gata da abin da take da mata kawai shine wannan addu'a. To addu'a mafi na gaggawa shine wannan da za a mata lokacin sallah, daga nan da a je a binne ta. Ka yi addu'a sosai, ka ba ma waɗanda suke bayan ka mamu dama su ma su zage su yi gawan addu'a. Ba a ce ka tsawaita har ka kuntata wa mutane ba, sannan kuma kar ka yi addu'an kaman baka, kaman kana jin haushin mamacin. Ina fata an fahimta. Duk wannan ya kamata Yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye, saboda nuna kishi daga gawa da tausaya mata. Ya sa fa a ƙa'ida idan aka zo ana sallan gawa, wasu suka zo ba su samu kabbarorin farko ba, akan so a ɗan tsagaita daidai gwargwadon yadda waɗanda ba su samu ba za su ƙarasa sauran kabbarorin, ko da takabira ɗin ba tare da sun yi wasu dogon addu'a a ciki ba. An aka sallame a ba su ko da minti 1 ne su yi kabbarorin su ƙarasa, su ma ya zama an yi sallan tare da su, su su samu ladan, sannan ita gawan ta ci albarkacin wannan addu'an da za su mata. Ina fata an fahimta. To yana da kyau mu gyara irin wannan. Shi yasa so samu in aka yi rasuwa, duk na gaba gaba a jikin gawa su zamo ƴan uwan gawan ne da ma'abota ilimi, domin mai ilimi haka yake kibi gawai ya san ba haka ake ba. Ɗan uwan gawan kuma ya san ɗan uwan shi yana da buƙatar addu'a, akwai wanda sun zo ba su samu kabbarorin duka ba, da a bar su za su samu su masu ƙarasa. To amma ina kafin ma na baya su ji sallaman liman su ma su sallame ma an ɗauki gawan an yi gaba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To wannan hadisin kun ga ya ambaci mutum 100, wancan 40. To sai malamai suka haɗa su suka yi magana akai, suka ce kawo wancan ruwaya mai mutum 40 shine tunda an ambaci 100 don kada tunanin mai tunani ya je cewan kenan in mutum bai samu mutum 100 ba shi ba zai samu wannan fallan ba. Shine sai aka kawo wannan ruwayan dan a nuna cewan kenan ko da ma adadin mutanen sun yi ƙasa da 100 suka nema wa mutum ceto, Allah yana iya ba da cetonsa. Ina fata an gane. Allah ya gafarta wa mamatanmu. Hadisi na ƙarshe a cikin babin, malam ya ce rawa Tabarani wa sahahul Albani an ibn Umara anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala ma min rajulin yusalla alaihi mi'atun illa ghufira lahu. Wannan hadisin Imam Tabarani rahmatullahi alaihi shi ya fitar da shi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Allah masa yadda shi da mahaifinsa ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, lalle annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce ma min rajulin, babu wani mutum, yusalla alaihi mi'atun, wanda mutum 100 za su yi masa sallah, illa gufira lahu, face sai an gafarta masa. Haka mu guji shirka da hakkin mutane. Duk wannan gafara gafaran da muke ji ake faɗa bai shafi shirka ba. Wanda ya mutu mushriki ya tafi har abada, ya zuwa ala koro ya koma ala koro. Da haka kaddan ka ci bashin wani kayi garari da kuɗin ka je wai wani a rufe maka bakin shi, ka zama arne, kuma bashin shi na nan akan ka, kuma da ka tafi lahira da shi. Da haka baka ci riban komai ba, hasaran duniya da lahira ma kuwa. Wani yana nan bai taɓa shirkan ba, kai wani ma tun da yake bai taɓa ɗaga hannu ya ce ya Allah ka bani kuɗi ba, amma dukiyan tana nan dankan a tare da shi, ya rasa ma yadda zai, tana ta zuwa, tana ta zuwa, tana ta zuwa, yana fitar da ita tana ƙara zuwa. Saboda ita duniya Allah bai ce ya tanade ta ga wani ɓangare ɗaya ba ne, kowa Allah yana bashi duniya. Shi yasa wani malami ya ce misalin duniya da lahira kamar mutum ne yake da 'ya'yan mata guda biyu, wannan ta fanɗare masa ta zama ta ƙadariya. Ka san wannan Allah Allah yake a ƙwanƙwasa, yana ganin ka da ita zai ce turo iyayenka a ɗaura aure, ba ruwan shi da tambayin halinka. Shi ma dama ya san tashin bara gurbuce, shi ma baya da ba wani baya ba da bukatan ka sanin kai dan gidan waye, a daga ina kake, meye halinka, ba ruwan shi. Kawai da tunda ya ganka da ita kawai to so yake dama maza maza ya yadda kallon mangwaro ya rabu da kuda. Kenan kowa ya zo, ko mutumin kirki ko mutumin banza, duk wanda ya taya zai bashi. Wannan kuwa ya kai ta makarantar islamiyya, ta tsaya ta yi karatu, ta yi tahfiz, ta yi kaza, ta yi kaza, ta zama mutuniyan kirki. Kana nufin mutum zai sha wahala akan ƴarsa ta zama nutsatsiya, kawai dubi wani darshe dan tasha bashi?
Sai ya dirje. Kowa duk mai so ya yi application. A ɗora ka abin nan, a yi screening, a gama a ce kai wannan an yi rejecting ɗin shi, kaɗa shi. Taƙama zai yi, saboda ya san me, ya san ƴarsa material ce, akwai capacity. To shine misalin duniya da lahira. Ita duniya kamar wancan ya ce budurwa shaƙiyya ta ƙadariya, kowa ya zo da iya bashi ita. Don haka Allah yana ba imani da marar imani, kowa Allah yana bashi duniya. Har ma a wani wajen Allah ta'ala ya ce ba dan kar mutane duka su zo su zama arna 'yan duniya daɗi ba, ya ce to da duk wanda ya kafirce wa Allah mai rahama, sai mu sanya gidajensu su zama wasu tankama tankaman benaye ne wanda aka gina su, aka musu ado da su zinare, su azurfa, su yaƙutu, su waye na kayan ado na alfarma na watayawa. Ya ce da duk wanda yake arne haka damu ba shi dama ya gina gidan shi na duniya. Ya ce to amma saboda yadda mutane suke da son duniya, in aka yi haka to duk ya yarda a manta da lahiran a zama arna. Dan yanzu wani akan wahalan duniya, in akwai abin da ya fi shirka zai iya yi, abin da ya fi shirka zai iya aikatawa dan dai ya tsira daga wahalan duniya. Allah ya shiryar da mu. To manzon sallama ya faɗa mana cewa lallai babu wani mutum wanda mutum 100 za su yi masa sallah suna nema masa gafara face an gafarta masa, amma banda mai shirka. Ɓangare na biyu shine hakkin mutane. Ka ci kuɗin wancan ka hana, ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan, ka daki wancan, ka zub da jinin wancan. A wannan kuma sai an je can a je a yi biyan bashi. Amma laifi tsakaninka da Allah wanda bai kai shirka ba, to idan har aka samu mutum 100 suka yi wa mutum sallah su roƙa masa gafara, Allah ya gafarta masa. Allah madaukakin sarki ya mana gafara. Kuma wannan shine yake ƙara bayyana mana ma'anan aya faɗin Allah madaukakin sarki, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yin gafara idan aka mutu ana masa shirka, amma yana gafarta abin da bai kai haka ba ga wanda ya so. To wani nashi gafaran yana samu ne albarkacin addu'an wanda suka yi masa sallah. To yanzu a nan akwai wani abun lura da ya kamata mu sake fahimta. Wato musulunci addini ne na ƴan uwantaka, kuma baka da gatan da ya wuce ƴan uwanka musulmai. Kai a ƴan uwanka musulman kan ma baka da gatan da ya wuce talaka. Ba haka ba ne? Yanzu ana zuwa nan aka ce an yi mutuwa, dala suwaye suke zuwa tonon kabari? Sarakuna ne? Masu mulki ne? Masu kuɗin garin ne? Talakan da kake jin haushi har kake ƙoƙarin ka buge shi in kwan haɗawa ta kwana, shi dai zai je tona maka kabarin. Wancan da a dalilin kare kujeransa ko nema masa kaza ko kaza kake yawo da wuƙa kana kaiwa hari ma wannan talakan, shi ba dai zo wajen kabarin tonon kabarinka ba. Shi wanda aka baka 10,000 ranar zaɓe, ka zo ka ɗaga masa hankali, ka kai masa hari da sanda ko da wuƙa, shi ne zai maka gata ya tona maka kabari in ka mutu. Ko wani ne ba shi ba? Wanda in ka gan shi kana ɗauke kai ba gaisuwa tsakaninku da shi, ba magana, shi ne kuma dai zo in ka mutu da shi za a maka wanka. Ka taɓa ganin wani basarake ko wani mai kuɗi a jikin ko ɗansa ne ko ubansa ya mutu yana masa wanka? Yana daga waje yana ce ku nemo suwa ne. Ba haka ba ne? Ai zama ba sosai ake ganin su ba, balle sauran abubuwan. Talaka ɗan uwanka shine gatanka. In ka mutu shi zai tona maka kabari. Telan da za a je ya yanka likafanin ma talaka ne ɗan uwanka. Wanda za su maka wanka talakawa ne ƴan uwanka. Masu ɗauko ka a kafaɗansu a kawo wanda za a yi sallah ƴan uwanka ne talakawa. In aka taru a wajen sallan, kashi 95 cikin 100 na wanda suka yi sahu a sallan suke roƙa maka gafara ƴan uwanka ne talakawa. Wanda za su ɗauke ka su kai ka makabarta ƴan uwanka ne talakawa.
Wanda za su sanya ka a cikin kabarinka ‘yan uwanka ne talakawa, su da su toni kabarin, su za su rufe ka, su ne za su ɓata lokacin suna maka addu'a. Waɗancan masu kuɗin da ‘yan siyasan da kake zagin ɗan uwanka, kake gaba da shi, kake faɗa da shi, ba ɗaya ba wanda zai maka ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. In yayi ƙoƙari ne ya zo wajen ta'aziyya ya ce Allah ya ji kanka, ya ce ai wane yaro na ne, na ji daɗin zama da shi, daga wajen kuma ya manta. Shi yasa matsalolin al'umma su ne suke jawo kansu, talakawa su ne matsalolin kansu da kansu. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah ta'ala ya sanya albarka a ciki. Abinda yake na kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah ta'ala ka yi mana kyauta, ka yi mana baiwa, ka yi mana karamci da kyakkyawan kalman nan a ƙarshen rayuwarmu ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ta'ala ka raya mu da wannan kalma, ka ƙaddare mu cika da ita, ka tayar da mu a ƙarƙashin wannan tuta ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan falalanka da kyautatawanka, ba dan aikinmu ko matsayinmu ba, sai dan karamcinka ya Allah jalla wa ala. Allah ka ji kan yan uwanmu da suka rasu, wanda muke raye Allah ta'ala ka samu cika da imani. Allah madaukakin sarki ka albarkaci rayuwarmu da ta zuri'armu. Allah ka tabbatar da mu akan addinin musulunci. Ya Allah, dukkanin wani wasu su fitintunu da suke tasowa masu taɓa aƙida da addini, Allah ka ba mu kariya daga gare su. Allah ka sa mu gane su, mu fahimce su, mu guje musu. Ka tabbatar da mu akan addinin ka tsantsa a bisa tafarkin annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.